Igiyan ga zanen igiyan a cikinsa. Ta yi ta zama ya rada Allah kalbu lam yamtali wujuhun nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin annabi ya taɓa cika shi ba a ce ya koshi dangan ba. Kan da dai walam ya musa walam ya shakku walam ya bi shakwa ila walam ya musa ko bai taɓa daidaita shi kawan ƙararsa zuwa wani abu. Ka san wani abu ya dame ka, kan ce wani abu kaza ya dame ni, ya dame ni. To ba annabi ba, ba taɓa kai ƙara cewa wani abu ya dame ni. Makana alfaqatu, annabi ya kasance shi talauci, rashin abu ilaihi shi fi ba kan shi ya fi shi na da shi. Na walau sha'a an abu ilaihi ba gare shi minan gina daga wadata. In kana la yazallu ja'ian yalwi tula lailatihi, manzo Allah ya kasance yakan yini yana jin yunwa. Yaltawi tula lailatihi, cikin suna kuna yana jin zafi a cikin tsawon darensa. Min juna yunwa. Wala yamnahu siyamu yawmi, tare da kwanan da ya yi ɗin nan ba abinci cikin sana kogi haka yakan tsora ya azumi kuma. Walau sha'a, da ya so, sa'ala rabbahu, da ya roki Ubangiji ta jami'a kunuzul ardi, dukkan taskokin ƙasa. Wasu mali hali iyayi itacen ta warga da Aisha da yalwar rayuwanta. Aisha ta ce wani ƙarfin tu abkilahu, wallahi wata ran nakan tashi mashi kuka. Rahmatan dun tausayi mimma arada, abin da nake gani bihi da shi, wa amsahu bi yadi ala badani, inda ka shafan cikin zance cikin gani haka ba komai. Mimma bihi, saboda abin da yake gani tare da shi na yawa. Wa qulu, ina ce masa nafsi na kalbi na, raina ya zama fansan ka ya rasulullahi. Law talaffata min amnan duniya, da ka roƙa daga duniya mimma ya kutuka, abin da zai ce da kai abinci, ai ba laifi ba ne. Ka roƙa mana abin da zaka ci, kana kwana ba abinci. Fa yaqulu, sai ce mini ya Aisha, Aisha, mali wa duniya, me zan yi da duniya? Ikhwani ulul azmi, yan uwana manyan manyan annabawa ulul azmi su biyar ɗin nan. Bin rasul, daga manzanni dukkan su sabaru sun yi haƙuri. Alama huwa, bisa abin da ashaddu min hada, ya fi wannan tsananin da muke gamuwa da shi, sun yi haƙuri. Mamalautan shuɗe ala halihim, bisa halin su da suka je wurin ubangijin su yayi wa qadimu ala rabbihim, sun zo wajen ubangijin su, ba akrama ma lahum, ya kyautata makomansu, wa ajzala, ya gwagwa masa wa ladan su. Fa ajibni, ina samun kaina asali ina jin kunya in tarafa ta na ji daɗi fi ma'ishati, a cikin rayuwa na, an yi kasarafi ya gadan, a ce gobe kuma a ce ni ban yi haƙuri irin su ba, rage mu kuma min shay'in. Kai ma yanzu Aisha, wallahi kin gani nan ba wani abin da yafi soyuwa gare ni mina duboki in gamu da yan uwana a lahira wa aikin lahi da mala'ina. Qala, ta ce lokacin da manzo Allah ke mana faɗi mana ya kusa da rasuwa. Amma kama ba bai tsaya bai zauna ba bayan wannan magana da muka yi illa shahara, sai wata guda kadai. Hatta dukiyar Rasulullah ya rasu. Wani khawfu masalun ma khawfu ma tsoron sa ga Ubangiji wa da'atu da bin sa lahu gare shi wa shiddatu ibadatihi, da tsananin ibadarsa, ala qadri an ilmihi, bisa gwargwadon sanin sa bi da ubangijinsa. Bal zalika, saboda haka ne kala ya ce bi ma hadasna cikin Abu Muhammad ibn Khattab mana hadisi qira'atan min alayhi. قال حدثنا أبو القاسم الطرابلسي، حدثنا أبو الحسن القابسي، حدثنا أبو زيد الهرمزي، حدثنا أبو عبد الله العبرمي، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا يحيى بن سكين بن ليث عن عقيل بن شهاب عن سعيد بن مسلم أن أبا هريرة رضي الله عنه كان يقول لنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يكي kira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce, lau ta'lamu da ma a'lamu, da kun san abin da na sani na al'amarin lahira, da laifin qalilan, da dariyan ku ya karanci, wala ba kai na kun yi kuka kasirin da yawa. Zada, ya ƙara akan wannan a cikin ruwayat na an Isa a Tirmidhi rafa.